Du'a'ul waswasati fi salati wal qira'a. Addu'ar da ake yi ga wanda Allah ya jarrabe shi da waswasi a cikin sallah da karatun Qur'ani. Akwai mutanen da Allah ya jarrabe suna da waswasi ko a mu'amalar su, ko a sallah, ko a karatu, ko kuma a wani abu dai na ibada. Sai mutum ya rinka samun kokanto da waswasi, yayi ko bai yi ba haka. To wannan daga shedan ne. Akwai wani shedani da ake ce da shi alkhannas. Alkhannas. To shi kuma aikinsa sa wa mutane waswasi a cikin zukatansu. To idan kaga Allah ya jarrabe ka da wannan waswasi, to ka haɗu da wannan shaidani mai suna alkhannas kenan. To sai ka nemi tsari da shi. Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita ce addu'ar da ake yi maganin waswasi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman tsari da Ubangiji ya kiyaye ni, ya tsare ni daga shaidan jefaffe. Sai ce watful ala yasarika salatan, kai tofi a ɓangaren hagun ɗinka sau uku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub. Bangaren hagun idan kana sallah ko idan kana karatun Qur'ani ko wani abu na ibada. Wannan hadisin Usman ibn Abil As shi rawaito daga Annabi, kuma Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Cikatan yadda hadisin yake, shi Usman ibn Abil As shine yake cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna shaytana hala baini wa baina salati wa qira'ati. Ni na samu matsala ta shaydan, inji Usman. Shaydan ya shiga tsakanina da sallata da karatuna, ma'ana yana samun waswasi, yalbisuha alayya, yana cakuɗa mun abin in kasa gane gaba na yi ko baya na yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa dhalika shaytanun yuqalu lahu khinzabu. Wannan wani shaidani ne da ana ce da shi kuma khinzabu. Shaidanin da yake sa mutane waswasi, alqur'ani ya ambace shi da alkhannas, da ya ce mai sharril waswasil khannas, daga sharrin shaidani mai sa mutane waswasi mai suna khannas. A wannan hadisin kuma duk an ambace shi da me alkhinzabu. Yace fa idza ahsastahu fata'awwaz billahi minhu. Idan ka ji motsinsa ko idan ka ji ɗuriyarsa ko idan ka ji alamarsa, to ka nemi tsari daga Allah da sharrinsa sau uku. Watful ala yasarika thalathan, kai tofi sau uku a ɓangaren hagun ɗinka. Allah ya ƙara masa yadda yake cewa sai na aikata haka ɗin, kuma Allah sai ya kori shaiɗan ɗin daga gare ni. Na aikata hakan kuma Allah ya raba ni da shi. So wani mai tambaya zai ce to yanzu ya za a yi, mutum yana sallah kawai sai ya ta yin tofi? Eh, ƙwarai kuwa, in dai kana yin sallan waswasin ya zo ya gindaya maka, ko kana cikin yin sallah sai ka tsaya kai wannan a'uziya din, ba sai ka daga sauti ba. Kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka tofa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka tofa sau uku, sannan ka ci gaba da karatunka. Idan kuma karatun Qur'ani ne kake yi, a zaune kake yi daman yake sanya ma waswasi, sai kai wannan. To wannan shine addu'ar da Annabi ya karantar da mu ga mai matsalar waswasi. Mutum ya zo yana yin sallah, sai ka gama yin rakoyin, sai shaidan ya ce ma ai kamar ma dai ko biyu kai ko uku ne. Kaga mutum ya tashi sallah ɗaya ya mata raka'a shida saboda yana da waswasi da yawa. Ko ya zo yin alwala ya ta maimaita alwala, ya yi ya tisa, ya yi ya tisa. Ko ya zo yin sallah ya miƙe yana sallah, kawai sai shaidan ya ce masa ai fitsari ya ɗigo maka, kawai sai ka ji kamar kayi fitsari. Mutum sai ya yanke sallarsa, ƴan uwan suna sallah, shi ya yanke tafi sake alwala. Sai ka je wurin da zaka sake alwala, ka je zaka abu nan sai gaba komai. In kai yau kwana kuma ka taushe ya ce ai kayi rihi ai, ko sai ka ji kamar iska ta fita. To shine Annabi ya ba da ka'ida cewa duk wanda yake sallah a cikin ku, shedan yake zayyana masa cewa yayi rihi, ya fitar da iska, to Annabi ya ce kai ya dai fita daga masallaci sai ya ji karan tusar karara ko kuma ya ji warinta. Wannan shine ka'idar da Annabi ya bayar. Amma dan wani dan motsi, dan wani alama, kawai ka ce baka yi ba kawai, saboda shedan zai ta ma wasa da hankali ya ta'azabtar da kai. Ko ka zo kai alwala, sai ka gama alwala sai ya sama wasu sai ya ce ka fa manta ba baka wanke fa wannan ma hannun ba fa, sai kawai ka shiga shakka alwala ka ta yi ko ba ta yi ba. Ko sai ka gama alwala ka kabbar sallah sai a ce maka a baka yi shafar kai ba fa. Eh, duk ya biya rudar da kai. To wannan duk shedan ne da yake sa mutane wannan dan wai ya lalata maka ibadar, shi ya samu nasara. Kana fita ya sai ta tafa hannu, ya ji daɗi, ya ci nasara a kanka. To idan ba mun yi da gaske ba, to sai mutum ya biye shedan din, sai ga ibadan ma ta ishe kama. To ka zo za ka yi sallah malam, duk kowa ya da sallah, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. To daga nan kuma fa sai ga mutum ya fara Zautuwa, kamar ya zare, kamar ya yi hauka, sai ga yana ta abubuwa haka kamar ba a daidai yake ba. To ya haɗu da wannan khinzab ɗin kenan ko alkhannas, Allah kiyaye mu. Kuma yawan karanta kula uzu rabbil falaki da nasi yana taimakawa ƙwarai da gaske.